Iya tunawa cewar an samar da sabon asibitin ne a ƙarƙashin shirin da ake ajiye wasu kuɗaɗe daga cikin kuɗaɗen alhazai, wato Development Levy a taƙaice, da nufin sauƙaƙawa maniyyata dukkanin wasu wahalhalu da sukan fuskanta a dukkanin lokacin da buƙatar harkar kula da lafiya ta taso. Wannan ci gaba ya samu ne sakamakon irin jajircewa da bibiyar dukkanin masu ruwa da tsaki da sakataren zartarwa na hukumar kula da jin daɗin alhazai ta jihar Kano, Alhaji Muhammad Abba Ɗanbatta, ya yi tare da samun cikakken goyon bayan gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, akan wannan batu. A yanzu haka dai tuna Alhaji Muhammad Abba Ɗanbatta ya nemi sahalewar gwamna Abdullahi Umar Ganduje domin samar da dukkanin kayan aiki da magunguna da na'urori domin fara amfani da asibitin don yin amfani da dukkanin wasu gwaje-gwaje da ake yi wa maniyyata aikin hajji a duk lokacin irin wannan lokaci. An kuma samar da dukkanin ma'aikatan da za su gudanar da aikin, wanda kuma bayan kammala aikin hajji za a ringa amfani da asibitin domin buƙatar sauran al'umma baki ɗaya. Wani labarin kuma, za a iya tunawa cewa a kwanakin baya ne Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya amince a gina sabon masallacin Juma'a a sansanin alhazan na jihar Kano da samar da banɗakuna wadatattu da kuma gyara babbar rumfar da iska ta lalata a filin gwajin aikin hajji a aikace da ke sansanin na alhazai. Bisa wannan dalili ne sakataren zartarwa na hukumar, Alhaji Muhammad Abba Ɗanbatta, ya ziyarci sansanin alhazan domin duba filin da za a gina masallacin da aikin banɗakunan da kuma rumfar da ta lalace. Bisa wannan yunkuri, mun ziyarci sansanin alhazan inda muka tarar tuni aikin gina masallacin da na banɗakunan sun yi nisa, kuma shi ma aikin gyaran rumfunan ana kan gudanar da shi a halin yanzu. A binciken da muka yi ya nuna cewa Alhaji Muhammad Abba Ɗanbatta ya bayar da umarnin gaggauta kammala wannan aiki, musamman na rumfunan, wanda da a yanzu aikinsa kai kaso 90 cikin 100, domin gab ake da gudanar da gwajin aikin hajji a aikace, wanda daga shi ne kuma maniyyatan jihar Kano za su fara tashi zuwa ƙasa mai tsarki domin gudanar da aikin hajjin na bana. Nura Ahmad Dakata ɗauke da rahoton